بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إيه؟ آه مش. باب النوم في المسجد. Babin da ya zo na yin bacci a cikin masallaci, ya halatta ko bai halatta ba? An fahimta? Eh. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر ابن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. Abin da ya ce babu naumi fil masjidi, babin da ya zo na yin bacci a cikin masallaci, ya halatta ko bai halatta ba, ya dace ko bai dace ba. To amma sai kawo ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan fil masjid, ya yi kwanciya, yana kwanci a cikin masallaci, ya ɗora kafarsa ɗaya a kan kafa ɗaya ɗin masu albarka. To ina alakan wannan da unwanil babi? Hadisin muttafaqun ala sihhati. Eh
Tunda ya kwanta zai iya yiwuwa ya yi bacci.
eh
Tunda ya kwanta zai iya yiwuwa bacci ne.
Tunda ya kwanta zai me?
Za ta yiwuwa baccin yake.
Zai iya yiwuwa, kuma ba zai yi ba, ba lalle ne ya yiwu ba. Eh, me?
Wannan kwanciya kusa bacci yake sace mutum, tunda shi bacci ɓarawo sace mutum yake. Tunda ya irin wannan kwanciyar zai bacci ya halatta.
A'a, mana ba zancen kwanciya a cikin, in ka gama karatu kai sallah ka gama ka zauna ka gaji, ba za ka kishin gida ba, ba za ka dogara ba, duk ba wannan ake magana batun bin bacci a cikin masallaci. Da ya kawo zai kawo nasu shi kawo an ga manzon Allah yana kwance yana kallon sama haka, ya ɗaura ɗaya kafarsa akan ɗaya kafar a masallaci. To shine ake so istinbatin me ya hada wannan da bacci a masallaci. Da an ce an ga manzon Allah yana bacci a masallaci ne, ai magana ta kare. Ba shi kenan ba, an gan shi yana kwance a masallaci mustalqiyan. Al-istilqa, ka kwanta kan gadon bayan ka kana kallon sama, ba shi kenan ba. To mece ce alaka wannan da wannan hadisi da babi, hadisin babi? هذا حديث متفق على صحته, أخرجه محمد بن عبد الله ابن مسلمة وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى كلاهما عن مالك. وروي عن ابن شهاب قال, يتي أن رويته ابن شهاب الله كرم سيدا، يتي كان ذلك من عمر وعثمان ما لا يحصى. Yace an sha ganin Sayyidina Usman da Sayyidina Umar suna kwanci haka a cikin masallaci su da yawa. Qala az-Zuhri wa jaa an-nasu bi amrin azim. Sa'annan kuma mutane su kawo wani al'amari mai girma, mai kenan su hana haka kenan ko? To sa'an nan ya ce wa fihi dalilun ala jawazil ittika'i wal ittiba'i. Yace ya wannan hadisin na nuna cewa ya halatta mutum ya dogara akan wani ba cikin masallaci ko ya al-ittiba ya kwanta. Wa anwa'il istiraha, da duk wani halin da zaka yi ka huta cikin masallaci, ka zauna ne, ka kishida ne, ka dogara haka, duk yadda aka yi suka ce ya halatta. Amma har yanzu ba a kawo hujjar bacci a cikin masallaci ba. Fil masjidi wa jawazaha fil baiti illa al-inbitah.
Ya halatta a gida, ya halatta a masallaci, sai dai mutum ya kwanta ya yi rubda ciki shine aka ce an hana. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anhu, saboda manzon Allah ya hana haka. Wa qala, sai manzon Allah ce innaha dij'atun yubghiduha Allah, ai kwanciya ne da Allah baya so. Shikenan. Har yanzu babu maganan bacci ba. An ga manzon Allah yana kwance a cikin masallaci. To kwanciya kuma iri-iri ne, ko a bari ya dama ko hagu ko akan gadon bayan ka kana kallon sama ko ya rubuta ciki, duk kowanne ne sunan shi kwanciya ko? To aka ce wanda aka gan shi yayi istilqa yayi. To shine har yanzu ba mu fitar da abin da ya hana shi da bacci ba. Eh? Saboda kwanciya far'un minan nau, kwanciya hanya ce na yin bacci. Tunda an kwanta to me zai hana ai bacci? Ba abin da zai hana ai bacci kenan ko? Eh, amma har yanzu ba abin da aka ce ko? Ba wanda ya fito, ba wanda ya istinbati. Eh? Qultu wa qad ruwiya an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To har yanzu dai mazhabin malam mai littafi ya halatta ai bacci cikin masallaci, hujjan da ya kawo kenan, mazhabinsa kenan. An fahimta? Eh. Qultu wa qad ruwiya an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an yarfa'a ar-rajulu ihda rijlaihi ala al-ukhra wa huwa mustalqin ala dhahrihi. Yace an rawaito manzo Allah ya hana cewa kada mutum ya kwanta yana kallon sama, sa'an nan ya ɗauki ɗaya kafarsa ya dora kan ɗaya kafar. Kuma gashi an ce manzon Allah ya yi. Qultu, sai ya ce mawdi'un nahyi, inda aka yi hani shine wallahu a'lam, Allah shi an masani, an yansiba ar-rajulu rukbatahu faya'rida alaihi rijlahu al-ukhra. Wai abin da aka hana shine mutum ya shimfi ya kwanta ya ɗora ɗaya kafansa akan ɗaya kafansa ba wando ko kuwa bai kinsa jikin shi ba sosai, za a ga mai kenan, za a ga al'aurarsa kenan ko? Faya arida alaihi rijlahu al-ukhra wala izara alaihi aw izaruhu dayyikun yankashifu, ba kwarjallo ko kuwa rigar da yasa ko kwarjallen ko wani matsatse ne za a ga al'aurarsa. Ma'ahu ba'd auratihi, fa in kana al-izaru sabighan bihaythu la tabdu minhu auratuhu fala ba'sa. Amma in ya kinsa ya ashire yake ya kare komai da komai, babu laifi mutum ya dora kansa akan ɗaya ya yi kwance sa a masallaci ko a ina. An fahimta? قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا قال أخبرنا عبد أحمد ابن عبد الله المليحي النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني نافع قال أخبرني عبد الله أنه كان ينام وهو شاب أعزب لا أهل له في المسجد. Yace Abdullahi dan Umar ya ce yana saurayi bai yi aure ba yana kwana a masallaci. To yaya za a yi da wannan kenan? Kuma hadisin sahihi ne. Hadisin sahihi ne, ya za a yi kenan? Ya yi me? Ya yi me? An samu hujja? To me yasa malam bai kawo shi ba sai da ya kawo zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kishingide ya kwanta a masallaci ya ɗora ɗaya kafarsa kan kafa, amma babu alama, babu zancen bacci a ciki. Ya aka yi? Eh? Aikin me? To ai farko ana kafa hujja ne da abin da manzon Allah ya faɗa ko? Da abin da manzon Allah ya yi ko? To shine malam bai kawo wannan farko ba, sai ya kawo kissan manzon Allah ya kwanta a cikin masallaci. To eh.
Kwanciyar halacci, to amma baccin zai ɗauke shi ne ba tare da sani.
Wannan ai ba zai zama hujja ba. Wai kwanciya halacci ne ko? To wai in yayi bacci ya koya kwanciya din sai ta yi yayi bacci. To me ya kawo hukuncin bacci kuma a cikin wannan wajen? Eh? Har yanzu ne ba a fitar da abin ba ko? Eh. Eh. Ai ya faɗa ba zancen sauyi ba ne. Al'ainu wuka usai, wai ido shi idanu suke ɗaure da abin nan. Iza namatil ainan in talaka wika faman nama falyatawadda. In ai bacci daurin ya kwance kenan. Shi yasa akan haka wanda ya bacci ya tashi ya alwala. To ina alaka kenan? Ba alaka ko? To bara koma wurin littafi ko? In ka taba wani wuri sai duk ya gudu. Eh? Sai ya fi shekara, ya kusa shekara 20 sai da na sai kwamfuta sun yi su guda nawa. Yaro zo ka koya min, da ya zo ba za mu shirya ba. Kowa ya zo ya gwada sai ce ba zai yi ba, ba zai yi ba, kuma sai ya ɗauki abin ya tafi. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي، أليس كذلك؟ أه؟ وقد رخص قوم من أهل العلم في النوم في المسجد. وإن سمع لما يسي sassauci za a iya bacci a cikin masallaci. وقال ابن عباس، عبد الله بن عباس ya ce la tattakhizuhu mabitan wa maqilan, kada kusa ya zamo wajen baccinka kenan ko da daddare ko da rana. Amma in ta kama ya kama larura ya kama ko ba da za a iya yi, babu laifi, amma ka mai da shi wajen baccinka. Wa zahaba qaumun ila hadha, wayansu malamai suka faɗi haka cewa ba za ka bai da masallaci wajen baccinka ba. To amma ka zo kana jiran sallah gyaggyadi ya zo bacci, ai ba za a ce ka yi laifi ba ko. Babu karahiyatil buzaqi fil masjidi wa nahwi al qibla. Babin da ya zo na an hana mutum yayi tufi a cikin masallaci ko ya tubar da yawo ko kaki ko majina a cikin masallaci, balle al qibla, a ɓangaren al qibla. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن ابن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي البزاق في المسجد خطيئة. Yin tofi ko kaki a cikin masallaci laifi ne. Wa kaffaratuha dafnuha, kaffaran wannan laifin ka binne wannan kaki ko mafin ka ɗebi kasa ka zuba ko ka goge wannan abu. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم عن شعبة، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى عن أبي عوانة عن قتادة. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو النعمان السدوسي قال حدثني المهدي ابن ميمون قال حدثنا واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الدؤلي عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو ذر رضي الله عنه يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي أرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها. An bijiro min da ayyukan al'ummata kyawawa da marasa kyau. Fawajadtu fi mahasini a'maliha al'adha yumatu an at-tariqi.
Sai na ga cikin kyawawan ayyukan al'ummata mutum yana tafiya a hanya ya ga abin da zai cutar da bawan Allah ya ɗauka ya yar. Wa wajadtu fi masawi a'maliha, na samu kuma a cikin munanan ayyukansu menene aiki yafi wanda yafi muni? An-nukha'a takunu fil masjidi la tudfanu. Muslim ya rawaito wannan. Ma'ana kaki ko tofi ko masallaci a yi tofi a masallaci a kan bangon masallaci ko alkibla ko ne a rasa wanda zai kankare ko ya share ko ya ɗebo kasa ya rufe. Ya ce babban laifi ne saboda babu tsafta. An yi ƙazanta kenan, kuma masallaci ɗakin Allah ne. Kai da kanka ka duba ka gani a ɗakinka ba za ka yadda ka yi wannan ba. Kana da komai za ka sashe ka je ka zubar, ba za ka yi shi a cikin ɗakin ka ba ka ce ga tiles, ga darduma, ga menene da menene, ko yawu za ka yi sai dai ka zuba cikin tsumma ka fita ko ka je ka zuba a waje. Ba haka ba ne ba? To yaya za ka yi haka a cikin ɗakin Allah? Abinda aka ce ma in ka ci tafarnuwa ko albasa kada ka shigo masallaci don kada ka cutar da bayan Allah. To ya me zai sa kuma ka shigo cikin masallaci ka yi sata? Me zai sa ka shigo cikin masallaci ka yi barna? Me zai sa ka shigo cikin masallaci? Duk abin da ake so shine a tsabtace ɗakin Allah. An fahimta? In ka gina gidanka za ka kashe kuɗi ka gyara komai, har ban ɗakin da larura ke sa a shiga, kuɗin da kake kashe masa a ciki kake kashe ma wannan ban ɗaki, don Allah ana kashe ma masallaci wannan kuɗi? Wa ya ce ina? Waye? Kai ka faɗa? Ka taɓa gina gida ne kai? Ban ɗaki da za ka yi wurin larura za ta kai yadda ake kulawa da tiles da feshi da menene da menene. Ɗakin Allah kana kula da ɗakin Allah haka? Ba abin da ya ma zafi. Sai ka zo ka lalata abu, ka shiga inda ake alwala ka zo ka ɓarnata inda za a yi alwala, aka a tashi a shiga masallaci sai kai ka zo ka sona wajen ka yi fitsari. Wace irin rayuwa kenan? Eh? Me? To, wannan matsala ce mai wahala. Kowa zai fassara ta da yadda yake so. Da muka dawo daga Madina, masallacin nan duk AC, mukayyaf AC aka sassaka a ciki. Duk abin da ke cikin kwakwalwar mu shi muke son mu yi. A gyara masallaci, a sa AC, a sa duba wajen alwala da ake. Wani bugun ya malam ai ka mai da wajen alwala kamar Dubai. To mu ba za mu mutunta kanmu ba? Ba mutane ba ne ba mu? Me yasa suka ce wa mata yatimmul bunyanu anta tabni wa ghayruka yahdimu? Yaushe gini zai cika kai kana gina wani na rusawa? Wani shi abin da yake zai zo inda ake alwala aka yi ma inda za ka yi tsarki, aka ce nan alwala za a yi, sai zo wajen alwalan ya fi tsari. To ya za ka yi da shi? To Saudiya sun masallacin Alharmai ne, Makka da Madina, su sun sha wahala haka sai suka magance. Shekaru 30 40 baya za ka je ga da mutum ya zo daga Afirka ko Asia, da ya zo yana yin wani masallaci shi a tsawata mishi, a tsawata mishi. Da suka yi suka gaji suka ga abin ba zai magantu ba, sai suka canza tsari. Duk abin da kake suna kallon ka, kana gama sai su zo su wanke su share gaban kan idonka. Ba za su ce ma sannu, ba za su ce ma dan me ba. Ya zo da ruwa da tsumma da menene da menene, kana gamawa aikin shi ne ya share wurin ya wanke, kana gama sai ga kuma wajen ya canza an gyara an. Bana at-ta'limu bil fi'li kenan ko ya fi at-ta'limu bil qawl. Amma da ayi ta fama, ayi ta tsawa, ayi ta tsawa, haji a haji a kaza kaza kaza, ina kana gama fada da wannan wani kuma zai zo. To kaga wadan dambe kenan ko ba haka ba ne ba? To ko an yi musu tarbiya ne haka, aka yi musu training akan haka, yanzu ma'aikatan ne da yawa. In ka zo duk abin da kake suna kallon ka ne, ba mai ce maka dan me. Kana gama sai a wanke wurin a share, sauka lafiya. Ba a sani ba ko gobe kuma za ka yi, ko gobe za ka yi hankali ko ba za ka yi hankali ba. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن شيبان ابن فروخ عن مهدي بن ميمون. قلت وفي الحديث يتي أتكين حديث إن المسجد لا ينزوي من النخاعة كما تنزوي الجلدة في النار. وأن حديث ضعيف أي ينضم ويقبض. قيل أراد أهل المسجد وهم الملائكة. Yace ai mala'iku da ke cikin masallaci da sun ga an yi nuka, an yi kaki ko tofi, an yi rashin tsafta, sai ga sun kakkame, ba sa son su kusa da wajen. Wannan hadisin da'ifi ne.
قال أخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمش الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها. يتي هذا ما شيء حدثنا أبو هريرة عن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan daraja da Allah ya ba Abu Huraira, ka zo kana so ka raba shi da ita. Haza ma haddathana Abu Huraira an Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa zakara ahadisa, ya faɗi wannan hadisi, ya faɗi wannan hadisi. A cikin hadisan da ya karanta, minha wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza qama ahadukum ila salati, in ɗayan ku ya tashi yana sallah, fala yabsuq amamahu, kada ya tofi gaban shi, fa innahu yunaji Allah ma dama fi musallahu. Ai kana ganawa da Allah kenan in ka tofa yawo a gurin kuma kamunan ladabi kenan. Wala an yaminihi, kada kuma ya tofa yawo a baryar damansa, fa inna an yaminihi malakan, saboda baryar dama ɗinka akwai mala'ika. Walakin liyabsuq an shimalihi, sai dai ka tufa a ɓaryar hagu ka kuma ƙarƙashin kafarka, aw tahta rijlihi fayadfinaha, ko kai tofi ƙarƙashin kafanka sai ka ja kasa ka rufe, shikenan mas'alar ta warke kenan. هذا حديث صحيح متفق على صحته، أخرجه محمد عن إسحاق بن نصر عن عبد الرزاق، وأخرجه مسلم من طرق عن أبي هريرة. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخارقي قال أخبرنا أبو الحسن الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن علي الكشميهني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا حميد عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في القبلة. Wai manzon Allah ya ga tofi ko yawo ko majina ko yawo al-qibla, fa shaqqa zalika alaihi, sai abin bai ma manzon Allah daɗi ba har suka gane a fuskarsa, hatta ru'iya fi wajhihi, fa qama fa hakkahu bi yadihi, sai je share ya to ya ɗauki abu share wannan abin. Wa qala, sai ce inna ahadakum idza qama fi salatihi, in ɗayan ku mai tsaya yana sallah, fa innahu yunaji rabbahu, fa innahu tabbas shi yana ganawa da ubangijinsa kenan. Aw inna rabbahu bainahu wa bainal qibla, fa innahu yunaji rabbahu. Ma ma'ana in mutum ya tashi yana sallah tabbas yana ganawa da ubangijinsa? Eh? Eh? Ina ma'ana yana ganawa da ubangijinsa? Ma'ana ubangijinsa da shaurare shi kenan. Ina ma'anar munajati? Ina fada ma kana ji, kana fada min ina ji, ba haka ba ne ba? To me yasa kullum ana addu'a kuma kullum masifin karuwa suke? Fa innahu yunaji rabbahu, tabbas yana ganawa da ubangijinsa, kuma yana roƙon abin da yake roƙa, kuma yana faɗa cikin Fatiha da cikin karatun Alkur'ani da cikin tahiyya kafin ya sallama. To yaya matsalolin suke kara rikicewa? Me yasa? Eh? Eh? Sharuɗan karɓan addu'a su ne ba su cika ba. To waɗanne ne sharuɗan, wanne ne bai cika ba a ciki? Eh? Ma'ana da bakinka kake ba da zuciyarka ba kenan. Kuma Allah me yake kallo? To me ya haifar da wannan? Me yasa? Eh? Rashin natsuwa. Me ya haifar da rashin natsuwa? Eh? Me ya haifar da rashin natsuwa? Eh?
San duniya. Aw inna rabbahu bainahu wa bainal qibla fala yabzuqanna ahadukum fi qiblatihi, kada ɗaya yayi tofi ko kaki ya tofa al-qibla, walakin an yasarihi aw tahta qadamihi, sai a barar hagu ko ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Qala thumma akhadha tarafan ridaihi fa basaka fihi, sannan sai cire tufarsa haka, sai ce ga abin da za ka yi, ko ka tufa kansa ko kai ka murza haka, shikenan ya shiga cikin riga. An fahimta? Thumma radda ba'dahu ala ba'din wa qala aw yaf'ala hakaza, haka yi da ya tofa shikenan, ko ya haka shikenan.
An ce ba wasu ba a jihun gaba ne kasa.
Eh?
Jihun gaba na ba wasu na ba
Eh. A jihun gaba ba haushe wanne ne a jihun gaba a wajen shi? A ba haiba a jihun gaba kenan. Wannan a jihun jamfa kenan, jamfa kuma ciki take.
Na babbar riga da malam.
A jihun bahaushe nan. Eh, to bahaushe yana da wata riga jiban da babbar riga. Wace riga bahaushe ke da ita? Babbar riga. Riguna wajen bahaushe kwado da linzami, malum malum, aska biyu, wundiya. Duk wani abin da ka gani daga baya zamani ne ya kawo shi. Kwado da linzami, malum malum, yanzu ba kowa ya san malum malum ba. Aska biyu sai wundiya. An san wundiya ai. To rigunan da bahaushe ya sani kenan. To daga baya kuma rayuwa tana zuwa ana samun samfuri samfuri, shine aka kakkawa su abubuwa har aka zo rigan ma in an yi ta har jihun da bahaushe ke sai a ɗinki ba a jihun. Eh?
Ko ba kana sa kuɗi a baya.
Ai ba nan ake sa kuɗi ba ai.
Ba kuɗin da ba da suke yadin da yake.
Ya taso daga juma'a, masallacin juma'a, ya ga karas, ya ga data, ya ga menene, shi sai ya saka ya kai ma jikokin shi. Ya ga ɗa, eh? Eh? Sai ya saya saka ya kai, ko ba ku taba gani ba. Haka ne, ka taba gani ne kai? Ai an daina wannan yayin kai kafin ka zo ku. Eh. Sai ya saka ya je, yana zuwa gida jikoki su zo su tarbe shi, ya cire bawa ne, cire bawa ne. To yanzu duk wayannan ma'anan babu sufa. Shi yasa zumunci ya kare. Duk wayannan ma'anan babu su. Eh. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن مالك ابن إسماعيل عن زهير عن حميد. قوله أو إن ربه بينه وبين القبلة معناه وأن مغنى أنه يقصد ربه بالتوجه إلى القبلة ويانا في أبنجي سديفس القبلة، فيسير بالتقدير كان مقصوده بينه وبين القبلة، أي أبن سكانين أبن ديكي نفي كينان Ubangiji tsakanin shi da Ubangijinsa. Fa'amara an nusana an tusana tilkal jihatu anil buzaq. Wai in za ka yi sallah kana kallon alƙibla, ko dai Allah yana gabanka ko yana bayanka, wanne ne aka ce yana alƙibla, sai sa aka ce ka fuskanci alƙibla. An fahimta? Baya nuna cewa wai abin kana wani wuri ko kana inda Allah baya nan, a'a. An fahimta? Qawluhu wala an yaminihi fa inna an yaminihi malakan, ko kada ka yi tofi ta ɓangaren damanka saboda akwai mala'ika wajen. Fa in kana an yasarihi ahadun lam yabzuq an yasarihi, wai in akwai wani ma mutum ɓangaren hagunka kada ka tofa yawo a wajen. Aidan walakin tahta qadamihi aw fi thawbihi, sai dai ya tofa ƙarƙashin kafarsa ya darje kafar, ko a'a fi thawbihi ga haka ka tofa ka murza shi kenan ya wuce, an gama kenan, ba wanda zai gani, ba wanda zai cutu, kai kuma ka rabu da shi ka samu lafiya.
Ta ƙasan kafa ai irin masallacin ta kenan ba.
Eh?
Ta ƙasan kafa.
Eh.
Su manzo Allah kenan da yake yashi.
Ai me?
Lokacin su manzo Allah da yake yashi ne a gurin ba shi mana.
Ba ya shi ba ne abin ne dai.
Amma yanzu ba sa a saka ƙasa.
Ba ya shi ba ne dafa. Tsakuwa ne.
To yanzu amma ba a yi ba saka ƙasan kafa bai.
Eh? Ha. In suka sa tiles da dadruma ka je ka tofa musu yayi. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو عمر بكر ابن محمد المزني قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله الحفيد قال حدثنا الحسين ابن الفضل البجلي قال حدثنا عفان قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة قال حدثنا أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا بزق أحدكم فلا يبزق بين يديه. In mutum zai kaki ko tofi, kada yayi gaban shi, wala an yaminihi, kada yayi damansa, wal yabzuq an shimalihi, in ba kowa ɓaryan hagu ya tofa bayan hagu, aw tahta qadamihi al yusra, ko ƙarƙashin kafarsa ta hagu. Sahihun. Wa akhbarana Ahmad ibn Abdullah Salihi قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا حاجب ابن أحمد الطوسي قال حدثنا عبد الرحيم ابن منيب قال حدثنا سفيان عن الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم، أبو سعيد الخدري ya ce manzon Allah صلى الله عليه وسلم أبصر في قبلة المسجد نخامة. Manzon Allah ya ga tofi ko majina ko yawu a alkiblan masallaci. Fa hakkaha bi hasatin, sai doki dutse ya share. Thumma naha an yabsuka ar-rajulu bayna yadayhi, sa'an nan sai ya hani kada mutum ya yi tofi gaban shi, wa an yaminihi, kada ya tofi a damansa. Wa qala yabsuk an yasarihi aw tahta qadamihi al-yusra, in ba mutum hagunka to sai ka tofa a waje ko ƙarƙashin kafanka ta hagu. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وغيره عن سفيان بن عيينة. Wayannan duk tarbiyya ce ta musulunci. Me yasa aka ce kar ka tofa a damanka? Akwai wa? Mala'ika. Hagunka kuma in akwai mutum, a ce saboda kada ka cutar da shi, kada ka yi tofi ka cutar da shi, ba wai tofin ya taba shi ba, a ya gama tofin ba shi da kyau. Duk abin da zai sa musulmi ya cuci musulmi ko mutum ya cuci mutum, shari'ar musulunci ta hana. Babu abin da shari'a take nema a gare ka, ka zauna lafiya, kowa ya zauna lafiya tare da kai, kai ka zauna lafiya da mutane, mutane su zauna lafiya da kai. To ya aka yi al'amarin ya canza? هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى وغيره عن سفيان بن عيينة. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى بصاقا في جدار القبلة. Manzo Allah ya ga tofi akan binnan alqibla. Fa hakkahu, sai kankare. Thumma aqbala ala an-nasi fa qala, sa'an ya fuskanto wajen mutane sai ce: إذا كان أحدكم يصلي فلا يبصق قبل وجهه فإن الله قبل وجهه إذا صلى. Kada ka tofa gabanka, kai ladabi, Allah madaukin sarki na kake ladabi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. باب من أكل الثوم فلا يقرب المسجد. Babin da ya zo na in mutum ya ci tafarnuwa to fala yaqrabul masjida, wai kada ya kusanci masallaci ma, tare da cewa tafarnuwa ɗin nan abinci ne ko kuma ya halatta a ci, haka albasa abinci ya halatta a ci su ko abinci ce ko abinci ne ko ya halatta a ci ko. To amma aka ce in ka ci kar ka kusanci masallaci, saboda me? Saboda warin tafarnuwa yana cutar da ɗan adam. Wai kada ka cuci ɗan adam. To me ya kawo yanzu komai za a yi a cutar da ɗan adam? Me yasa? Eh? Me yasa? Eh? Ina zaluncin ya fito? Sai ka ce a'a, har yanzu dokar tana nan, kai ne baka fahimci wane ne ɗan adam ba. Ba haka ba ne ba? Najeriya waye ɗan adam? Eh? Wannan abubuwa zai yi, za a yi a wajensu? Ba zai yi ba. Ɗan adam su ne masu mulki, ofishin shugaban kasa, shugaban majalisa, shugaban sanata, ministoci, gwamnoni, sarakuna. To waɗannan su ne ɗan adam a rayuwar Najeriya. Komai nasu ake kulawa, komai ana gina shi ne akan rayuwarsu. Talaka kuma fa ya je ya san yadda zai makan shi, ko menene zai yi.
Wannan ba shi cikin lissafinsu. Ba za su iya sa wannan cikin lissafinsu ba har abada. To shi yasa a zauna lafiya, in ba ka ba, duba yadda ake taima mutane, ana yi ma ɗan adam shekaru 15 war haka. Wa ya taɓa tunanin za a zo a yi ma ɗan adam haka a arewa? Eh, wa ya taba tsammanin za mace na da daraja a lokacin duka? Amma yanzu duba yadda ake yi, a ce a Katsina, a ce Zamfara, a ce me haka? Me ya faru haka? Ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin ganin cewa Allah zai kama su. Waɗansu ƙasashen arna da suke batura, kuskure kaɗan bai kai ɗaya bisa dubun wannan ba zai ce ya sauka kan mulki. Saboda mai? Saboda ya kasa, ba zai iya ba, yana riƙe da abu, mutane sun cutu. Ba haka ba ne ba? To me yasa wannan baya yiwa yanzu? Eh, san mulki. Ina mulki yake? Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Mulki shekara 4 ko shekara 8 ka sauka kuma ka zama me? Duk sa'an da ka kwallafa ma kanka ranka son mulki, to ka wahal da rayuwarka. Ka samu yadda kake so zai shiga so biyu ne, shekara 8. To sai ka yi shekara 8 ka gama, sauranka kuma shekaru nawa ka mutu. To lokacin kuma menene, ya za ka yi? Kana neman wannan sai kai, kana neman sai a yi da kai, kai da hutu ba za ka taɓa. Allah ba zai sa, ba zai bakka ka huta ba, saboda ka dogara kan mulki ko kan kuɗi. In Allah gara ma ya ɗora ma wahala ko kan me, kana da mulki zai iya wahal da kai, da kuɗi zai iya wahal da kai. An fahimta? To ya yaushe za a ce ga talakawa na ƙarƙashin ka suna wahala, kai kana jin daɗi, ka tsammanin wai jin daɗi kenan. Su ka fi ƙarfi fa, ba ka fi ƙarfin wanda ya hana ka zalunce su ba. Wa ya hana ka zalunce su? Wallahi ba ka fi ƙarfin shi ba, ran da ya tashi kama ka za ka yi mamaki wallahi. Tun daga duniya ma ba fa, sai ba sai an je lahira ba fa. To shi yasa sai a ji tsoron Allah. Al'amari ana kula ne, me yake gudana ne a cikin birni, me yake gudana ne a Katsina, me yake gudana, ya za a yi? Sai ce gashi nan dai rayuwa ta tasgare, ta yi tasgaro, ta ki tafiya, ta ki ci gaba. Mata sun rasa maza, zawarawa ba maza, budurwai ba maza, me ya me kaza kaza ba maza. To yaya za a yi a ɗan rage musu matsala? Shikenan a yi shimfida musu yanayi da za su iya zama gida. Tana cikin gida ta kulle talabijin tana kallo. Shi aka zo aka ce an kara wutar lantarki, ba za ta yi zama tana kallo ba kenan. A tashi a dimama abinci a ci, aka ce an kara kuɗin iskan gas, ba halin a ci abinci yadda ake so kenan. Nan takura, nan takura, nan takura. To yaya za ta yi? An sa ta cikin wani hali kenan. To sa'an nan rayuwa ta shiga, talaka na shan wahala. Ba za ka iya ba, sai ka ce gaskiya ba za ka iya ba. To ba za bar mu ɗau matakan da za mu hana wannan, a daina cin kasuwa, a daina yin kaza, a daina yin kaza. In aka daina cin kasuwar sati sati, suwa kuma bai gina aka yi, an takura mawa. Kuma Allah ce kai la ya kuna dulatan bainal agniya minkum. Dukiyar ne tana hannunku tana ta kai kawo, talaka ne ake ta kafa ma doka, kuma shi yake shan wahala, shi yake kwanan yunwa. Duk doka in za a yi, shi ɗaukar take duka. Amma su manyan ba abin da ya hada su da doka, ba abin da ya hada su da doka. Za ka yi komai in kana da kuɗi, za ka yi komai ka kwana lafiya. Ba haka ba ne ba? Har aka bar talakawan su ma suka zo suka rude, kamar ba su cikin hankalinsu. Mutane na fashi da makami ko suna kame kame, in kun kama su kushe hukunta su. Amma za a kawo su cikin talabijin, kai mai kai sata, mai kai kidnapping, kai dan kidnapping. A'a, mutum gaban shi gadi ya faɗi ko menene da menene. To me za a yi da shi? Me za a yi mishi? Karshe me za a yi mishi? Waye zai kashe shi? Sake shi za a yi. Da kuka kama nawa aka ba kuka sake? Miliyan 5. Nawa aka baka ciki? 100,000. To miliyan 5 ta shiga a jihun wa?
Eh? Ta shiga aljihun su wa? Eh? Ashe ganganci ake yi. Wallahi ganganci ake yi. An san yaya za a yi. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين ابن محمد القاضي وأبو حامد أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا محمد بن أحمد ابن محمد بن معقل الميداني قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, من أكل هذه الشجرة, duk wanda ya ci wannan bishiyar fara tafarnuwa kenan, يعني الثوم, فلا يؤذينا في مسجدنا, kada ya cutar da mu a cikin masallacinmu. Ya cutar da mu da me? Da warin tafarnuwa. Kuma tafarnuwa abinci ne, ya halatta a ci ko? To ina ga wanda zai zo da warin hamata, kuma ya zo da riga ɗan shara haka, ga hamatan shi waje. Ina ga 'yan adaidaita, yana jan adaidaita daga shi sai gajeren wando sai yar shara, hamatan shi waje, matan mutane na shiga, mutane na shiga suna jin wari. Me yasa ba za a tarbiyyantar da wa'annan ba? هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن عبد بن حميد عن عبد الرزاق، وأخرجاه من طرق عن أنس وابن عمر وعن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أكل من هذه الشجرة المنتنة, duk wanda ya ci wannan bishiyar mai ɗoyi, فلا يقربن مسجدنا, kada ya kusanci masallacinmu, فإن الملائكة تأذى مما يتأذى منه الإنس, saboda mala'iku na cutuwa da abin da ɗan adam ke cutuwa da shi. Mana ɗan adam baya so ya ji warin hamata, baya so ya ji warin tafarnuwa, baya so ya ji warin baki. An fahimta? To shi yasa an ka shigo da warin baki a masallaci, ko ka shigo da zarni da menene da menene, kana cutar musulmai kenan. Mala'iku ma na cutuwa. Zai yaushe bukatar ka za ta biya? Yaushe za ka cimma nasara? قلت: جعل الثوم من الشجرة، والشجر عند العامة, wai an ce tafarnuwa shajara, bishiya ce. Abinda aka sani kuma ake ce ma bishiya shine ما له ساق وأغصان وما لا يقوم على ساق فهو نجم. Wai wanda ke tsaye da kafafunsa shine ake ce ma bishiya, kamar bishiyo daga gani. Amma wanda suke kayan rafi da suke shimfide a ƙasa, najmun ake kiransu. قال الله سبحانه وتعالى: والنجم والشجر يسجدان. Ai kaga an raba su kenan ko? Wa haqiqatul lugha, ya ce hakikanin lugha, anna ma yabqa asluhu fil ardi yukhlifu idha quti'a wa yanbutu fi sayfi ma yaybasu fi shita'i fa huwa shajaru. Yace abin da ake ce ma bishiya, itace kenan ko, a tsaye shine abin da asalin shi ke saura a kasa. Yukhlifu idza quti'a, in aka yanke kuma zai sake tsirowa. Wa yanbutu fi saifi ma yaybasu fi shita'i, ya fitar da abin da lokacin zafi, a lokacin sanyi kaga duk wa'annan abubuwa sun fi sun tattafi. Fa huwa shajarun, to shi ake ce ma bishiya. Fal qutnu shajarun, akan haka auduga bishiya ce. Li'annahu yabqa sinina fi ba'd al-buldan, wa yana rayuwa shekaru da yawa. Wa kadhalika al-bazinjan, haka kuma al-bazinjan. Wa ma la yabqa lahu aslun yanbutu ba'da ma yaybas fa huwa najmun kal yaqtin war rayhan. Wa fil yaman yura'a ma yata'arafu al-amma. قال أخبرنا عبد الواحد ابن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد ابن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا ابن وهب عن يونس عن ابن شهاب زعم عطاء أن جابر بن عبد الله زعم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، مسلسل بالزعم، من أكل ثوما أو بصلا فليعتزلنا. Yace yana riya cewa manzo Allah ya ce duk wanda ya ci albasa ko kuwa tafarnuwa ya nisace mu. Aw qala falyatazil masjidana, Ko cewa yayya ne saci masallacin masallatanmu, masjidana masallacinmu, aw liyaq'ud fi baitihi, ko ya zauna gidansa. Wa anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi qidrin fihi khudarun fa wajada laha rihan. Yace an kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akushi ko kwano ko daro ko abinci, mazubin abinci, kayan rafi kenan, sai ya ji karnin abin nan ciki. Fasa'ala, sai tambaya ce mene wannan? Fa ukhbira bima fihi min al-buquli, sai aka ce ai kaza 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 ke ciki. Fa qala qarribuha ila ba'd ashabi, sai ce ku ba wa'annan, ku mika ma wa'annan. Kana ma'ahu falamma ra'ahu kariha, da suka ga bai ci ba sai kariha aklaha. Qala kul, da suka ga bai ci ba sai ce ku ci, fa inni unaji man la tunaji, ku ci babu laifi, ai ni ina ganawa da wanda ba ku ganawa da shi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه مسلم عن حرملة عن ابن وهب. ويروى أتي ببدر فيه خضر، أي بطبق شبه بالبدر في استدارته. وأنك طبق faranti da abinci ciki, aka ce Badar, aka kamanta shi da Badar saboda shi ma kewaye yake, kamar yadda Badar in wata ya cika kewaye yake. Qultu, sai ya ce adda ba'du ahli ilmi, malamai waɗansu malamai sun ɗauki cewa akla thumi min al-a'zar allati tubihu takhallufa an al-jama'a. Saboda waɗannan hadisai sai su malamai suka ce to in mutum ya ci tafarnuwa to yana da uzuri da zai sallah gida ba sai ya zo masallaci ba. In yi sallah gida bai zo masallaci ba, ba shi da laifi. Kalmatari wa nahwi, kaman yadda za a yi ruwa, ana ruwa mutum ba zai iya fita ba, ba shi da laifi. Walaisa kazalika, sai mala ya ce ba haka ba ne. To menene? Bal innama amruhu bi itizal al-masjid zajran lahu an tanawulihi halata yahtaju fiha ila hudur al-jama'a. Yace a'a, ba haka ba ne. Me to me yasa manzon Allah ya hana? Yace tsawatarwa manzon Allah ke yi ga wanda duk yake shirin zuwa masallaci, kusan lokacin da za shi masallaci kar ya ci wayannan abubuwa. Ba yana ba da izini mutum ya ci abincin ya zauna gida bai sallah ya ki sallah ba ne. Ai sai kowa ya ajiye tafarnuwa ya ta ci ya ce ba zai je masallaci ba kenan ko? Likai la ya ta'azza bihi ahlul masjidi. Ya kai lokaci ya cika? Lokaci ya cika? To. Eh? Eh? Babu me? Su me? Wai turare, a'a. Ana magana ne kan abu mai ƙarni ko mai wari ko mai zarni ko mai bashi ko mai doyi ko mai hamami ko mai gunus. An fahimta? Duk yaren duniya ba wanda ya yalwata wannan magana kamar Bahaushe. Sun kai guda bakwai a waje, amma duk yaren duniya kanshi da wari, kanshi da wari. To shi Bahaushe wajen shi warin ma iri-iri ne. Wannan yana wari, wannan yana karni, wannan yana zarni, wannan yana bashi, wannan yana ɗoyi, wannan yana hamami, wannan yana gunus, wannan yana tsami. Duk kuma kowanne a wajen Bahaushe in ka biya za ka ji shi haka yake. To me yasa yanzu ba a rarrabewa? Saboda kowa yanzu waje girma, waɗanda suka girma gida sai ga da gwaggon ka ta, ya nake jin bashi bashi haka, ya nake jin zarni zarni haka, ya nake jin tsami haka, bayan hannun. To yanzu kowa waje yake rayuwa, yaushe za ka samu sanin waɗannan ba? Za ka samu sanin waɗannan ba. An fahimta? To shi yasa ana magana ne kan abin da zai cutar. Sai ce to turare mai ƙarfi kuma fa. Eh? Sai me? Turare mai ƙarni zai shiga, mai ƙarfi, ƙanshi ne, amma ƙanshin ya yi ƙarfi da yawa. To in zai, eh? A ba za a shi ba da ƙarfi ake shigarwa ba fa, zai ƙarfi ake shigar da shi ba fa. Sai a duba a gani zai cutu, mutane za su cutu. Saboda mai wari din da ɗoyi din cutan ake kallo. To shi yasa turare in zai cutar Wani turaren kana jin kashin shi kanka ya fara abin nan. To sai a nan sa kaɗan kenan ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.